نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. A lissafin karatu za mu tashi babu idan khafa sultanu ne. Mu za mu muraja'an hadisi biyu a baya, sati mai zuwa sai mu fara sabon karatu. A kara hadisan da muka karanta guda biyu ko uku na ƙarshe su za mu muraja'an su yau, zuwa sati mai zuwa kowa ya tabbatar da ya zo da littafin shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haddathana Ibrahim ibn al-Munzir قال حدثنا سفيان بن حمزة قال حدثني كثير بن زيد عن عبد الرحمن بن كعب قال سمعت جابر. عبد الرحمن دان كعب ya ce na ji Jabira, ya ji Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ɗaya daga cikin matasa kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗan Madina. Yaqulu Jabir na cewa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hadha al-masjid, fi hadha al-masjid. Wannan hadisin a kalle shi da kyau, mun karanta shi mun maimaita muraja muke. Manzo Allah yayi addu'a a wannan masallaci, sai fito da sunan shi Masjidil Fathi, ana ce mishi Masjidul Fathi. A mutanen Madina suna ce mishi Masjidul Fathi, amma yana da sunayen da ana ce mishi Masjidul Ahzabi, ana ce mishi Al-Masjidil A'la, saboda a lokacin nan a garin Madina shine kaɗai masallaci wanda yake saman dutse. Amene sai ya ce, ya nuna maskulukala masallaci, ya ce ya yi addu'a yawmul ithnaini, ranar litini ya yi addu'a, wa yawmul thulatha, ranar talata ma ya yi addu'a, wa yawmul arbi'a, ranar Laraba ma ya yi addu'a. Fastujiba lahu baina salataini, sai aka amsa mishi tsakankanin salloli guda biyu min yawmil arbi'a, amma na ranar Laraba. Qala Jabiru, Jabiru dan Abdullahi al-Ansari ya ce, walam yanzil bi amrun muhimmun, babu wani al'amari mai muhimmanci, gha'idun, wanda yake al'amarin ya dame ni, daga ghaiz, al'amari wanda wani abu ya zo ya al'amara su jagwalgwale man. To kuma ka san lokacin da al'amura suke jagwalgwale man mutum, wani al'amarin ya fi wani girma. To inda al'amari ya dame ni kuma al'amarin na da girma, illa tawakhaitu tilka sa'a, sai na kirdaji wannan lokacin, na tattali wannan lokacin, ni ma sai in addu'a na. Fada'utu Allah fihi baina salataini, ni ma sai in yi addu'a tsakankanin sallolin nan guda biyu. Yawmul arbi'a'i, ni ma in zaɓi ranar Laraba, fi tilka sa'a, irin wannan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Idan na yi haka, illa arabtul ijaba, sai kaga an amsa mun nan take kaman yankan wuka. An gano wannan ko? Wannan hadisi yana karantar da wato addu'a ashe tana da lokuta, tana da yanayi, tana da wuri. Akwai abubuwan da ake lura wajen yin addu'a. Ba makawa mutum ya taharril awqat wal ahwal wal amakin wal azman. In mutum bai zama yana tattalin lokuta ba, sai ta addu'a yana zubarwa. Wannan hadisi cikin abin da za a fahimta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi addu'a ranar Laraba, kuma ranar Laraban nan yayi addu'an ne tsakanin salloli guda biyu.
Malamai sun haɗu akan cewa tsakanin sallan azahar ne da la'asar, don wannan hadisi ba Imamul Bukhari ne kaɗai ya ruwaito shi ba, har malumman shi na farko sun ruwaito wannan hadisi, kuma sun tattauna akan wannan hadisin. Sannan cikin abin da suka cire, mahimmancin yin addu'a ranar Laraba, a ranar Laraban kuma tsakanin azahar da la'asar, musamman idan wani al'amari mai mahimmanci ya zo ma wanda kuma abu ya dame ka. A ‘yan uwa, kaɗan daga cikin abin da ake cirewa a wannan hadisi, lalle wannan manzo Allah ya yi addu'a nan ne a ranar damuwa ƙwaran gaske. Masu bincike na tsaro su suka sanar da shi rahoto cewa ga kafirai nan suna gangami za a yaƙin duniya ƙarƙashin jagorancin ɗan uwan mahaifinsa Abu Sufyan. Wani lokaci sai ka ga da ɗan gari akan ci gari. Duk yaƙin da Abu Sufyan ya jagoranta, manzo Allah sai da ya sha wuya. Kun ga shi ya jagoranci yaƙin Uhudu, baƙin yaƙi, kuma ɗan uwa ne ga mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, baffa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya jagoranci yaƙi, ba wanda yake so a ga an maganin shi sai ɗan shi. Ko ba haka ne ba? Manzo Allah ɗan shi ne, tunda ɗan ƙanin shi ne. Amma kuma ya jagoranci sai an maganin shi. Aka sha wuya a Uhudu. Wannan bai ishe shi ba, ya sake kiran gangami ta yaƙin duniya. Yaƙin duniya aka sake tunkara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi ya zo cikin garin Madina, kuma duka yaƙoƙin da ya shirya nan guda biyu a cikin tarihin musulunci babu yaƙi mai ɓacin rai irin shi. Babu yaƙoƙa masu ɓacin rai irin shi. To da ya tunkaro, masu bincike na yaƙi suka tabbatar manzo sallam lallai rundunoni daga dukkan ƙabilun nan an haɗo su, kuma suna nan tafe. Saboda haka ya kira sahabbai aka yi shawara. Shawaran bai ɓoyi ga kowa ba, wanda Salman Farisi ya ba da shawaran a yi ganuwa. Da aka tashi ganuwan, ba a ce a zo a aiki kawai ba tsari ba, a'a, kowa aka fitar da sunan shi, mutum biyu biyu aka riƙa haɗawa. Kuma zurfi da faɗin abin da mutum zai haƙa, za su haƙa su biyu ƙafa 40, tsayi ƙafa 40, zurfi ƙafa 40, sai an kewaye Madina. To kai kaga ai akwai sauran aiki. Sannan za a zuba ƙasan ne a gefe ɗaya. Don da ya haƙin rami ya san ya haƙin rami yake. Ba za a zuba ƙasar ramin a gefe biyu ba, a gefe ɗaya za a zuba ƙasan, za a zubo shi cikin Madina ne. Saboda haka ga rami kuma nan ɓangaren ya fi tudu. To gaya mun ƙasan ƙafa 40 a zuba ta a ɓangare ɗaya, kuma ko biyu wa an shata mishi nashi. To akwai wani wuri inda aka ba shi Salman al-Farisin da shi da abokin haƙin shi, wurin sai ya haɗa da wani dutse da ake ce ma Jabal Sal. Jabal Sal ni wani dutse ne, dutsen kuma yana da ƙarfin gaske. Wani manzo sallam ya zo ya taimake shi har aka fasa wannan dutse. To bayan duk an gama aikin ganuwan, sai manzo sallam ya miƙe a daidai inda ya taimaki Salmanu, saboda fasa wannan wurin shine aikin ƙarshe. Ka ce Salmanu ya ba da shawaran ai ganuwa, kuma da aka zo haƙin ganuwan sai ya samu inda fi ko ina wuya. To da yawan lokaci sai ka ba da shawara ka fi kowa shan wahala. Ya fi kowa shan wahala, sai ya zama ɓangaren da suke aiki nan ne sai da aka zo aka taimaka. Manzo Allah kuma sai da ya zo da kansa shi ma ya taimaka. To bayan ya gama sai manzo Allah ya huɗu ba. Ya huɗu ba ya ce tabbas rundunan nan na tafi. Tabbas rundunan nan tana da ƙarfi. Tabbas kaza da kaza da kaza. Kuma da kabila kaza da duk manzo Allah ya gama bayani ya ce to amma na samu bushara. Yayi huɗuban ne bayan wannan abubuwa guda uku sun faru. Bayan ya miƙe ya addu'a, na samu bushara daga Allah za mu ci nasara. Sannan banda wannan ma manyan daulolin kafiran duniya, mutanen nan mutane na za su yi nasara akan su, duka waɗannan manyan daulolin na duniya guda biyu da Farisa da Rum. Ya gama huɗubansa Mabiyansu suka rabu biyu, duk da ma rayuwa haka take. Munafukai suka ce ai wannan magana da ya faɗa daga farko har ƙarshe ƙarya ne. Wanda suke neman ta kai su ne za su ci waɗancan da yaki. Shi ya sanya Allah ya bada hoton ya ce lokacin da rundunar ta zo sai mu'mini suka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Su mu'minai da su rundunar ta zo suka ce to wannan alƙawarin Allah ya tabbata. Saboda haka kafa 40 doki ya zo ya tsallake kafa 40 to ba zai yiwu ba. Kuma in ya fada ciki zurfin kafa 40 ne ya fito ba zai yiwu ba. Amma duk da haka sun kwatanta wanda suke jin sun isa. Sannan ku tuna in ya tsallako ganuwa ne na tudun ƙasan kafa 40. Saboda haka tana da tsayi ganuwan, ga rami ga ganuwa. To aka yi ta harbe-harbe da kibiya kawai. Duk da haka an kakkashe wasu a hakan, cikin sahabbai an kashe wasu, su ma cikin su an kashe wasu. Har aka aiko da iskan nan wanda manzo Allah ya ce an jarabce wannan duniya da manyan iska guda biyu, Saba da Dabbus. Waɗannan iskan guda biyu iska ne wanda aka halakar da wasu mutane a wannan rayuwar ta duniya. Ɗaya amma ada wa amma adun fa arsalna alaihim rihan sarsara. Ɗaya kuma aka aiko ma waɗannan mutanen bayan sati uku, sun yi sati uku. Iyakan zaman da aka yi kenan sati uku. To a lokacin da abubuwa suka da manzo Allah sallam yayi wannan aiki, abubuwa suka jagwalgwale, ya miƙe yayi wannan addu'a na kwana uku ranar Laraba tsakanin sallolin nan guda biyu aka amsa masa. Sai ya zama Jabiru ya ce ni ma idan abu ya ishe ni sai in samu ranar Laraba tsakankanin azahar da la'asar sai in yi wannan addu'a. To iyaka abinda ko malamai suka ƙara tattauna akan shi, shin sai mutum ya je wajen? Tunda shi Jabiru ya ce ne da Rasul sallam fi hadhal masjidi, a wannan masallacin yayi. To amma da yazo kan shi sai ya ce illa tawakhaitu tilka sa'a. Sai malamai kuma kansu ya zafi, shin wannan garaɓasa na wannan addu'a da ake karɓa ta ranar Laraba ta tsakankanin sallan azhar da la'asar sai an je Madina? In an je Madina sai an je wannan masallacin sannan aka yi wannan addu'an za a karɓa, ko kuwa Laraba tana nan duk inda mutum yake a duniya in dai ranar Laraba ne tsakankanin azahar da la'asar yi addu'a, a wannan addu'an kaman yankan wuƙa take. To nan ne fa malamai kai zafi kai wasu suka ce lallai sai an je Madina, lallai sai an hau wannan dutse, wannan masallaci, aka yi wannan addu'an tsakanin azahar da la'asar ranar Laraba sannan ake ansawa. To wannan shine ra'ayi marjuhi, ra'ayin rajihi, ra'ayin da yafi ƙarfi shine Jabir da ya ce manzala ya yi addu'a a wannan masallacin ya bada labari, sai ce idan abu ya dame ni kan kirdaji lokacin, bai ce ina zuwa wancan masallacin ba, nakan kirdadi lokacin ne. Sai ya nuna ashe duk inda kake a duniya in dai ranar Laraba ne. Shi sa Imam Al-Baihaqi a littafinsa da ya zo sai ya ce lallai ranar Laraba kada wani ya kuskure ya sakaci da tsakanin azahar da la'asar. Duk ranar Laraba tsakanin azahar da la'asar kada wani musulmi ya sakaci da shi, domin wannan lokaci addu'o'in shi karɓaɓɓu ne kamar yankan wuƙa. Ya kawo wannan hadisi ya ce lalle Jabiru ya nuna masallaci, amma yana kirdadan lokacin ne ba masallacin yake zuwa ba. An gane wannan ko? Kamar mu yanzu a ce kana da wata buƙata mai ƙarfi ka kirdaji ranar Laraba ko cikin ɗakin ka inda za ka samu natsuwa, ko masallacinku in zai yiwu a bar shi a buɗen an yi sallah azhar an watse, kai ka ce za ka kwanta ka huta ne nan, ko kana so ka kirdaji lokaci ne kai addu'a, ka tsaya kai addu'o'inka yadda ya kamata. A yanzu in ma ainihin wurin ne in ka je Saudiya a yanzu, shi Masjidu Sal ko Masjidu Fatahi kowa ya san shi, za ga ta irin masu waƙe-waƙen nan ma za ga suna ta waƙe Masjidul Fatahi, Masjidul Fatahi ko Masjidul Ahzabi ko Masjidul A'la, suna waƙe shi. To amma yanzu in ka je za ga guda biyu ne. Akwai na asali wanda yake kan dutsen, Kuma ginin shi local gini ne, marmara ne, irin jan dutsen nan ne suka yi ginin, amma cikin shi sun sa mishi duk abin da ya kamata. Kuma kamar ma ginin rabi ne haka yake, rabi ba wani ƙofa ma yake da shi ba, dutse kamar a ce wannan masallacin an yi shi rabi haka, an gina dutse ciki kawai zaka shiga sai ka zauna, ga carpet ga komai ga ƙur'ani haka. To amma a ƙasa kuma ba sai ka hau dutsen ba, dutsen tudu ne kawai, ba dutse ne wai ma keken dutse ba, kamar dan wannan fanzarariyar da ke nan kusa da mu, ba wani dutse kaga ba za ka rashi da madarkaci ba, ka ce da kololo madarkaci ba za ka haɗa su ba. To wannan dan dutsen na fanzarariya dan tudu ne haka, ba amma da yake yanzu kaga mutane sun riga sun cika ji ba su iya hawa ma dan tudun. To sai aka yi masallaci tafkeke a ƙasa kuma da AC. To galibi mutane in sun je Masjidul Fatahi a yanzu zaka iske sun je nan wurin ne. Sai dai a lura a Madina fa baya daga cikin wuraren da aka ce a shari'a aji, baya daga cikin wuraren da aka ce a je a shari'a. Akwai wuraren da yake mutane suna zuwa amma ba a ce su je ba, sai dai wasu sukan je ne saboda karatu. Wasu sun san wuri kaza da wuri kaza a karatu, sukan yi ƙoƙari su gane wannan wurin. In ma mutane sun kagi wani abu, idan an musu tambaya su ce eh to lallai kaza akwai shi, amma mutane suka kaga shi, mutane suka kara shi. An gane wannan ko? To za ka ga mutane a nan ƙasan sun je Masjidul Fatahi sun yi addu'o'i, amma ba wannan wurin suka je ba. Kenan kaga su waɗannan sunan wani abu shi mai rusau. Na farko dai in Benun suka nema ba Benun ba ne, dan ba su hau inda wurin yake ba, ainihin wurin ba hazal masjid. In kuma ba ranar Laraba ba ne, kaga ba ranar Laraba ba ne. In kuma ranar Laraba ne ba tsakanin azhar da lasar ba ne, ba lokacin ne ba dai har yanzu. Dama ɗayan biyu ne, ko dai a ce sai a wurin tsakanin a ranar Laraba tsakanin azhar da lasar, ko kuma ko a ina ranar Laraba tsakanin azhar da la'asar. Yanzu kamar Masjidul Qiblatayn mutane za ga suna ta zuwa, shi ma mutane suna sallah, shi ma ba a ce aje ba, sai dai mutum ya je kawai don ilimi. Ga kuma ma masallacin, ga ma Madina ita kanta ma masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi masallacin manzo Allah, ga Masjidu Gamama nan. Masjidu Gamama kowa ya san nan ne filin Idi. Manzo Allah na da masallaci guda biyu a Madina, ɗaya inda yake yin salloli guda biyar da Juma'a, ɗaya kuma inda yake yin Idi. Inda yake yin salloli guda biyar nan ne inda yake yin salloli guda biyar, an dai ta ƙara shi, an ta ƙara shi, an ta ƙara shi, an ta ƙara shi. To inda yake yin Idi kuma sai aka gina masallaci Gamama, a nan yake sallan Idi, akwai inda yake sallar roƙon ruwa. Kun san ana zuwa sallar roƙon ruwa ne a masallacin Idi. To nan ɗin shi ma sun gine shi, sukan ɗan buɗe jefi jefi da rijiyan da ake amfani da ta a masallacin Idin, ita ma an gine ta. Manzo Allah yakan in ya je nan masallacin Idin ko ya fita bayan gari ta nan masallacin Idin zai huta ta nan ɓangaren, yakan je wannan rijiyan ya ɗibi ruwa ya sha, ya ɗan wanke kafan shi ko ya wanke fuskan shi sai ya huta. To shi ma nan mutane suna zuwa, nan ma ba wai an ce aje ba ne, sai dai mutum ya je kawai zan saboda ilimi in yana so ya je ziyarar shi. Inda aka ce aje a Madina bai wuce shi masallacin manzo Allah farko, aje ya mai ziyara, sai Quba, duk wanda yana fila raka'a biyu za a bashi umra, sai Uhudu. Manzo Allah ya nuna dutsen Uhudu ya ce in kana neman cikin kayayyakin aljanna da suke duniya to wannan dutsen Uhudu daga aljanna yake, yana son mu muna son shi. To an banda waɗannan a shari'ance duk sauran wuraren sai dai mutum ya je don ilimi ila, ko kuma ya je dai kawai don yawo, amma kada ya je ya ce ya je wani ibada ne. An gane wannan ko? Saboda haka wannan hadisi yana karantar da wannan. Kuma a wancan zama mun tattauna cewa ranar Laraba tana da matsala guda biyu. A wannan hadisin ya tabbatar da ana ansa da ranar Laraba, ya tabbatar da addu'an nan ana so a yi ta ne tsakanin azahar da la'asar. To amma sai aka samu wasu hadisai, wani hadisin da ya tashi koda Laraban sai ya wuce lissafi. Wani hadisin da yake cewa ma budi a shay'in yawmil arba'a illa atamma, babu wani abin da zaka fara na ranar Laraba sai ya cika. Duk abin da ka fara shi ranar Laraba to wannan abin sai ya albarka, sai ya cika. Saboda haka sai zama mutane da yawa suna fara abu ranar Laraba ne. In gida za tare ranar Laraba, in shago za buɗe ranar Laraba, in mace ce za ta fara sai da kosai ranar Laraba, in za ta fara kaza ranar Laraba, saboda wannan hadisin ya ce illa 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 tamma. To wannan riwayan hadisin zaka iske shi babu ta inda ya inganta. Amma lalle Laraba Laraba ce. Wasu kuma sai suka soki wata Laraba ta shekara ta Safar, sai suka ce mata Larab gana ce.
Suna cewa yawmul arbi'a yawmun nakhsin mustamir. Ranar Laraba ranar asara ce, asara kuma ta abada. In aka fara asara an dingi asaran kenan. To sai ya zama su kuma amma asalin wannan hadisin sun kirdaji Laraban Safar ne. Da wannan yasa suka soki aure watan Safar da haihuwa watan Safar. Idan mace ta ji haihuwa watan Safar, sai ta ce ma dan koma ka bari sai Safar ya wuce. Shi yasa manzo Allah hadisin sai ya ce wala safara, kada wanda ya canfi Safar. Ya ce wala nau'a, haka nan tauraro, wala ghula, haka nan fatalwa, babu fatalwa, babu tauraro, babu wani Safar. Manzo Allah ya sossoke su saboda canfi, dan nau'o'in canfi ne. Saboda sai ya zama Larabawa a watan Safar ba sa son haihuwa, a watan Safar ba sa son aure, a watan Safar ba sa fara komi, saboda akwai wata Laraba wadda take rana ce ta asara har abada. To kaga an samu matsala. Shine Hausawa nan kuma suke cewa akwai ranar Laraba ta bawa ranar sa'a, sai suna da shi da wancan hadisi. Akwai Larab gana, Laraba da take jima mutane asara, sai suna hada shi da wancan hadisi. An gano wannan ko? To akwai irin waɗannan tatsuniyoyi wanda suke zuwa. Amma dai Laraba, wannan hadisin ya zo da muhimmancin Laraba. Kuma a hadisin da muka taɓa karantawa, yanda manzo Allah ya yi bayanin halittu bayan an kammala halittan sama, an kammala halittan ƙasa, an ce nan ne sama, nan ne ƙasa. To shirya ƙasa, an ce ranar Asabar sai aka zuba turbaya. Asalin ƙasa ruwa ne gaba ɗayanta, ƙasa ruwa ne zalla. Sai aka zuba ƙasa, ƙasa ta samu ruwa ne, shi kuma wannan ruwan na asali daga al'arshi yake. To ranan Asabar ruwa aka fara sawa, ana shirya ƙasa. Ranan Asabar kenan. Ranan Lahadi duwatsu aka sa don su riƙe wannan ƙasan. An gano wannan ko? Ranan Asabar aka sa ƙasa, ranan Lahadi aka sa duwatsu, ranan Litini sai aka sanya tsirrai suka fito, bishiyoyi da duk wani tsiro sai ya fito. Ranar Talata, ranar Litini tsirrai, ranar Talata sai aka sanya arziki a ƙarƙashin ƙasa, macro mineral resources. Aka jibge ƙasa, arziki, dukiya a ƙarƙashin ƙasa ɗin, aka sassata, aka sassaƙa ta. Ranar Laraba sai aka halicci haske. Shine zaka iske na zuwa da ruwaya guda biyu, annuru ko annunu. Aka halicci haske. To wanda suka ɗauka ranar Laraba ranar aka halicci haske, sai ya ƙara ƙarfafa musu cewa duk abin da za su yi, su yi ranar Laraba. Suka ce ai cikin halittu kowa haske yake nema, to kuma haske ranar Laraba ta zo. Wata ruwa ta ce a ba nuru ba ne, nunu ne, ranar aka halicci kifi, wato naman da aka zuba a cikin ruwan nama mai taushi. To wannan fasaran kenan na ranar Laraba. Ranar Alhamis sai aka halicci dabbobi gaba ɗayansu. Ana shirya ƙasa ne ba. Ranar Alhamis sai duk wata dabba sai aka halitta. Shi yasa suke cewa ai kifi, namomin daji na ruwa ba nunu ba ne, nuru ne, ba ranar Laraba ba ne, ranar Alhamis ne, suna cikin jinsin dabbobi. Wasu suka ce a jinsin dabbobi Allah na bambance dabbobin ruwa da dabbobin da ba na ruwa ba, kuma ko aljanna aka je dabbobin ruwa ake a fara amfani da su, dan naman kifi ake fara ci. An gane wannan ko? Saboda haka ranan Laraba aka halicci haske, ranan Alhamis sai aka halicci duk wata dabba. Duk wata dabba da ka ganta ranar Alhamis aka halicce ta. To ranan Juma'a bayan la'asar sai aka hura ma Annabi Adam rai. Sai Allah na bayanin yadda ya shirya zaman abin nan, zama a ƙasa haka. To wasu sai suka sake tsinkan Laraba a nan, sai suka ga to ranar Laraba an halicci annuru, haske. Saboda haka ranar Laraba haske ce, duk abin da za a fara kawai a fara ranar Laraba. To amma wasu tawiloli ne masu nisan gaske. Saboda haka a dunkule dai wannan hadisi ya zo ne a yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi da aka yi ma garin Madina, manzo sallallahu aka yi mai taron dangi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan yaki ba a yi gaba da gaba ba, an yi ganuwa. Amma an yi ganuwa kuma an tsara musulmi kwana 21, sati 3, ba shiga ba fita. Ba shiga ba fita sati 3, sannan Allah ya aiko da iska ta kace-kace da rundunan, sai Allah ya watsa su sai suka tafi.
Saboda haka an kuma darasin da aka ɗauka mafi girma shine raye tsakanin azhar da lasar na ranar Laraba. حدثنا علي بن خلف بن خليفة قال حدثني حفص بن أبي بن أخي أنس عن أنس كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Yace na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa da rajulun, sai wani mutum ya addu'a. Fa qala, ya ce ya badi as-samawati, ya wanda ya kagi samai, ya hayyu, ya rayayye, wanda ya riƙe rayuwa da kansa, ya qayyumu, wanda ya tsayu da kansa. A can bayan mun fassara, mun bambanta qayyumu da qayyamu. In an ce qayyumu, wanda ya tsayu da kansa bai neman kowa wajen komi. Qayyamu, wanda kuma ya tsaye da wani. An gane wannan ko? Wa rayuwa ce za ga wani Allah ya bashi lafiya, ya bashi nagarta, ya taimaki kanshi kuma ya taimaki wani. To alqayyum wanda ya tsayi da kansa bai neman komai wajen kowa. Alqayyamu kuma shine wanda ya komai ya tsayi da ikonsa. To ya hayyu ya qayyum inni as'aluka, ina roƙonka, sai ya faɗi buƙatun shi shi wannan mutum. Faqal, bayan ya gama addu'an shi ya tafi, sai manzo Allah ya ce atadaruna bima da'a, kun gane kowa irin addu'an da wannan bawan Allah yayi? Manzo Allah ya kalli Anas da sahabbai. Sai manzo Allah bai jira sun ce sun gane ko ba su gane ba, ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, da Allah bismihi alladhi idza du'iya bihi ajaba. Yayi addu'a ne da sunan Allah wanda in an roƙe shi da shi zai amsa. Kenan in za ka yi addu'a, dama mun yi bayani a can bayan mun faɗi cewa mutum labudda min taharril awqat wal azmani wal amakin fi du'a. To kaga bayan wannan labudda min taharril alfazi, lafuzan da za ka yi amfani da shi yana da muhimmanci. In baka yi amfani da lafuzan da suka dace ba, sai mutum ya samu matsala, sai ya zama yayi addu'an addu'a bata je ko ina ba. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو أن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير أنه سمع عبد الله بن عمرو، يا جاء عبد الله بن عمرو قال يا قال أبو بكر، سيدنا بكر يا ce wannan ba Abubakar din, sai na Bakar ake magana, ba Bakara bace. Abubakar ya ce li Nabi sallallahu alaihi wasallam allimni du'aan, ka koya min addu'a. Sai na Bakar ne yake cewa koya mai addu'a, yana balarabe, yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke cewa wato addu'a ba wani ƙwarewa ba ne kamar shirya addu'o'in da manzo Allah ya yi ma sun fi ƙarfin ka ma kawai, sun maka yawa, sun maka baka ma kiyaye so balantana haka wani sabo. Shi yasa Imam Ahmad zaga yana tsanantawa akan kawai in ka tashi addu'a kawai kai addu'a da addu'a manzo Allah. In ka tashi addu'a, to addu'o'in manzo Allah yanzu tun da yau kwanan mu nawa muna karatu addu'o'in manzo Allah, har yanzu ba mu gama su ba. Ga sunan kalmomi wuri kaza, gaba kaza, gaba kaza, gaba kaza, gaba kaza. Sai na Bakar ya ce to akwai min addu'a, ad'u bihi fi salati, rinka addu'a ta a cikin sallata. Kala ya ce kul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ka duba sai na Bakar aka ce ka ce ya Allah na yi laifi, na zalunci kaina laifi mai yawa. Kaga ba ko da kai makan kalamba kai ne kare mutumin kirki ba haka. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai. Faghfirli indaka maghfiratan, ya Allah ka gafarta min gafara daga wurinka, innaka antal ghafurur rahim, dan kai mai gafara ne mai jin kai. Wannan addu'a ce wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sayyidina Abubakar. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi babu idza khafa sultan, dama shine ainihin wurin tashi. Dan dai an ce ya kamata a fara wani abu yau kafin sati mai zuwa mu fara karatu. Allah ya taimake mu. Wannan karatu mun riga mun yi shi dama. Allah ya sa amana Nuhu sati mai zuwa ya samu masallacin nan sola. Duk unguwar nan ba masallacin da ba sola sai nan masallaci. Sai roron haske. Kwata da wani janareto ka ji kamar an kunna injin nika. Na ce ma ladan dama injin nika dama ka fara nika ne kawai da ka huta. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah ga mu gare ka muna tawassuli, muna da bukatu iri daban-daban, duk mai wata buƙata Allah ka biya masa. Ya Allah wanda ke da wata buƙata ba zai iya ba, Allah ka iya masa, Allah ka tallafa masa. Wanda ke cikin kuncin rayuwa Allah ka fidda shi, ka fidda mu baki ɗaya. Wanda ke cikin yalwa ya Allah ta rayuwa Allah ka ƙara mishi, Allah ka ƙara mana baki ɗaya.
Damina da ta fara kwankwasawa, Allah ya sa ta kwankwaso da alheri. Allah ya sa mu shiga wannan damina da alheri. Ƴan uwa da suka bazama a dazuzzuka da gonaki, ana ta sharan gona, ana ta ƙoƙarin shuka, ya Allah ka taimake su, ka taimake mu baki ɗaya. Miyagu kuma da suka yunkura na sasa hana noman nan, ya Allah ka san su, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, ciyarwa naka ne, Allah ka ci da mu, ko da noma ko ba da noma ba, ya Allah ciyarwa naka ne, Allah ka ciyar da mu. Rufin asiri naka ne, ya Allah ka rufa mana asiri. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به، أو رحمة تنشرها، أو رزق تبسطه، أو ضر تكشفه، أو ذنب تغفره، أو شدة تدفعها، أو فتنة تصرفها، أو مؤافاة تمن بها، برحمتك إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.